Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka ku da kasancewa tare da mu tashar Media TV. Kamar da kuke gani cikin wannan hotunan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka ma ƙasar Nijar da makamai kamar su motoci na yaƙi da telefon da kaya dai ga sunan kamar da kuke gani a cikin wannan hotuna. Kasance da mu idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kai mana subscribe, kai like, kai share ga uwa. Da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da ku. Muna muku fata alheri.
Tallafin da an ka samu kenan wannan da kun ka gani akan wannan shafi, wanda tallafi ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da domin tallafa ma jamhuriyar Nijar da ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suke kula da al'amarin da shafi ci gaban ƙasashe, inda sun ka ba da motoci guda 70 kokiyar domin ƙara ƙarfafa tsaro cikin jamhuriyar Nijar. A cikin motocin an cire ma Garde Nationale mota 60, sauran motocin kuma za a rarraba su cikin jihohin Tillabéri, Tawa, Difa, waɗanda za a ƙara sada su kuma ga firefe-firefe da kuma sauran gundumomi. Ta ci gaba da ba da kuma tallafi da abin da ya shafi redine da kuma wayoyi na hannu irin na sadarwa domin ƙara ƙaimi a wajen aikin tsaro. Waɗannan wayoyi ne waɗanda suke na aikin soja. Wannan tallafin da ta ba da da kayayyaki da dama waɗanda sauran ma ba mu gaya muku su ba. Ta ba da tallafi ne da maƙudan kuɗi da dama, wanda kuɗin kayan ya kai dala Amurka miliyan 8 da ɗan wani abu. Idan an ka canja shi zuwa sefa zai ba da kusan biliyan 5 da wani abu. Zai ba da kuɗin nan sefa biliyan 5 da wani abu, miliyar 5 da wani abu na sefa. To muna fatan wannan tallafi da jamhuriyar Nijar ta samu daga Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren da ke kula da al'amuran ci gaban ƙasashe. Kuma Allah Ubangiji ya sa wannan shi zan alkhairi ne ga jamhuriyar Nijar. Jamhuriyar Nijar tana samun tallafi daga ƙasashe da dama, kuma muna fatan tallafin da Nijar take samu kuma Allah Ubangiji ya sa ya zan shine mafi alkhairi gare ta, kuma Allah Ubangiji ya sa shine sila ci gaban Nijar.